We are now here to say thank you very much. And Our Excellency, Our Excellency, we are now saying thank you very much. We are going to do more. We are going to do more. More and more. And the town now are ready.
All secondary schools, Chairman Nigeria Labour Congress, Zamfara State, Chairman NULGE, Chairperson Women Committee, NLC Zamfara State, my beautiful children, all other protocols observed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Today marks a unique occasion as there has not been any strike action by the Nigerian Labour Congress since the inception of the present administration. I encourage you to maintain this positive momentum, fostering unity and harmony with the government to ensure success in its commendable policies and programs. Turning our attention to the celebration of Women's Day, I am delighted to be part of your community as both mother and a leader of women of Zamfara State. The United Nations designates this day to bring women together for discussions on their contributions, achievements, challenges, and the way forward. This year's theme, Inspire Inclusion, aligns with my husband's six smart agendas in the economic, agricultural, commerce, education, health, and political sectors. Reshen mata, ‘ya'yana, ‘yan uwa maza da mata, assalamu alaikum. Wannan biki da ƙungiyar ƙwadago ta mata ta shirya, biki ne na musamman saboda tun da gwamnati mai ci a yanzu ta shiga ofis, wannan ƙungiya ba ta taɓa yajin aiki ba. Kuma da yarda Allah ba za ta yi ba, ba za a ba su reason su yi ba. Da wannan nake kira a gare ku da ku dore da wannan, sannan kuma ya kasance akwai haɗin kai da kyakkyawar yarjejeniya a tsakaninku da gwamnati domin samun nasara ga tsare-tsaren da manufofin gwamnati ta tsara. Dangane da shagalin bikin ranar mata ta duniya kuma, ina cike da farin cikin kasancewa tare da ku a matsayina na uwa kuma shugaba a jihar Zamfara ta mata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wannan rana don ganin mata sun kasance a inuwa ɗaya tare da tattauna irin gudunmawar da suke bayarwa cikin al'umma da ci gaban da suke samu da matsalolin da kuma yadda za a shawo kan wayannan matsalolin. Taken bikin ranar mata ta duniya na wannan shekara ya zo daidai da ƙudurorin mai gidana a ɓangarorin tattalin arziki, noma, kasuwanci, ilimi, kiwon lafiya da kuma siyasa. Mai gidana Gwamna Dauda Lawal ya dukufa don tabbatar da samar da cikakkiyar walwala ga mata don su kasance masu dogaro ga kansu. A daidai wannan lokaci nake kira ga mambobin ƙungiyar ƙwadago da su ci gaba da aiwatar da ayyukansu ba tare da kawo wani abu da zai sanya ruɗani a tsakanin ma'aikata ba. Na ji shugaban health da ta halarta a nan wurin tana magana akan a taimaka a yi magana saboda harkan family planning. Insha Allahu za a duba kuma za a yi abin da zai yiwu daidai gwargwado. Na gode, wa alaikum assalam.
Shugaban ƙungiyar mata masu Jihar Zamfara.
The vote of thanks.
Kasancewa yau ce mata ta duniya, kuma kin samu halartar wannan taro da ƙungiyar Ta jihar Zamfara ta shirya, musamman reshen mata.
Comrade Aisha Manga. For the vote of thanks.
Ya kika ganin wannan rana take ga mata?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya wannan taro, alhamdulillah, taro ya yi kyau. Kuma ina murna da wannan rana da Allah ya gwada mana ta mata na duniya. Sannan kuma babban abin da naka so mata su mai da hankali a kai shine dogaro da kai. Da ma ma'aikatan da waɗanda ba ma'aikata ba, kowa ya samu sana'ar da za ta yi. Saboda ko kina ma'aikaciya, akwai lokacin da za ka kai level ɗin da za ka yi ritaya. Ashe ko in mace bata iya sana'a ba, za ta koma kuma ta zama cimma lokacin da ba ta da aikin da za ta yi. To kiran da naka yi na farko kenan ga mata na jihar Zamfara, ko wacce ta tashi tsaye ta koyi sana'a, ko da ƙarama ce, daga ƙarama take zama babba. Kuma kada mutum ya rena jari abin da a hannu ne, ya fara da kaɗan kaɗan, insha Allah zai ƙware. In ma bai iya ba, kuma ya tambayi masana kuma su koya mashi. Sannan abu na biyu, kasancewa rana ce ta mata ta duniya, kuma muna roƙon Allah kawo mana sauƙin wanga matsalar tsaro. Kasancewa mu mata da yara ƙanana mu muka yi shiga halin ƙaƙanika yi, musamman matan da a cikin karkara, an kashe mana mazaizai, an kashe mazaizai, an kashe matasa. Daga ƙarshe mu mata mu aka bari cikin wahala da yara ƙanana. Muna roƙo kuma Ubangiji Allah kawo mana sauƙin wannan lamari da ya faruwa a cikin jihar.
Ta ɓangaren ki, na san akwai shirye-shirye da kike yi ganin cewa kin tallafa ma mata domin su dogara ga kansu. Shin zuwa yanzu ko akwai wani program da kika kaddama ko kike kan kaddamawa?
Gaskiya haka ne. Akwai program ɗin da naka shirin ƙaddamarwa, wanda kuma ina ganin cikin watan ga ko kuma zuwa ƙarshen ma watan ga. Program biyu ne wanda muka sa gaba ko kuma uku. Abu na farko, za mu ba mata jari na yin sana'a. Abu na biyu kuma, ga yanzu ma abin da muke ciki, za mu ƙaddamar da ba da taki ga manoma masu noman rani kafin mu kawo ga na damana. Sannan kuma za mu ƙaddamar da ba da babura da keke napep ga matasa domin a rage zaman banza.
To ko sai ta ɓangaren gwamnati, shin ko akwai menene saƙonki, ko akwai wani appeal da kike da shi a wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare?
To, saƙona ga gwamnati ta wannan jiha ita ce, abu na ɗaya, wannan gwamnati tana son, dama tana da hazaƙar son ta yi empowerment ɗin women, mata, domin su dogara da kansu. Dama mai girma gwamna na da wannan tsari. To idan aka tashi wannan gabatar da wannan program ɗin, wanda su suke da niyyar a amfana, su ɗauko mutanen da suka cancanta a ba da abun nan, kuma a ba mutanen da aka san sana'a za su ba sana'a ba rashin sana'a ba, waɗanda ko gobe an ka koma aka juyo aka walwala abun da an ka bayar ya an ka yi da shi, gwamna mu ba zai ji kunya ba, kuma matar gwamna ba za ta ji kunya ba. Idan an ka waiwaye za a same shi kuma za a ga albarkar da ya yi.
To muna godiya. Hira kenan ta musamman. A yau ne ranar ta duniya inda mataimakiyar, inda matar gwamnati ta zo a wannan ofis na NLC na Zamfara State Chapter ta yi gudanar da wannan biki. Muna tare da comrade na NLC na jihar Zamfara, Comrade Sani Halliru, magajin Rafin Kuriya. A ɗan kai ya zaka bayyana wannan rana ta mata ta duniya?
To, alhamdulillah, kamar dai yadda ka faɗa, suna na kuma da Sani Halliru, magajin Rafin Kurya, saboda 'yan uwana na kudancin Najeriya, kuma ni ne High Chief Ogoni number one, Mbo Community, Isi-Uzo, Enugu State. Actually, ko cikin Ƙur'ani kaga Allah ya saukar da sura ta mata kacokan. So haka by extension duniya suna bikin ranar mata ta duniya kamar irin wannan ranakun a duk duniya da Najeriya da kowace ƙasa. Kuma rana ce wadda ake zuwa a yi jawabai waɗanda suke taɓa rayuwar mata da yadda ake zama da su da yadda wasu wurare ake tauye haƙƙoƙinsu, kuma ana ƙoƙari a jawo hankalinsu a nuna musu abin da ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi ba.
Kuma ana jawo hankalinsu da godiya gare su da irin taimakon da suke bayarwa, tun daga harkar ilimi har harkar kasuwanci da harkar zamantakewa, da yadda suke kula da yara, da yadda suke upbringing nasu da tarbiyya kyakkyawa, da kuma yadda suke kulawa da iyalai, because yanzu duk mai gidan da ya rasa mata, to da shi da gidan don zero. Kuma duk mai gidan da Allah ya ba mata ƙwarai, da shi da gidan well done. So duka ana wayar da kan al'umma kuma a faɗa musu abin da a haƙƙinsu. Kuma wa'anda cikin gwagwarmaya Allah ya masa rasuwa kuma ana tunawa da su, a yi masu addu'a, a jinjira masu, a kuma har ba da kyaututtuka. Kuma irin wanga rana mukan je prison mu jajanta masu, kuma mu diba wanda muke iya hiddawa, kuma mu yi ƙoƙari mu hiddo su, duk da yake wanga karan abin ya zo da matsalar tattalin arzikin ƙasa mai nauyi, wanda muna ƙoƙari mu ga hanyar da za mu aiwatar da abin da yake. So kuma babban wani ciki, duk wanda ya tara jama'a sun ka zo lahiya, sun ka ta yi lahiya, wannan abu wani ciki. Sannan a tarihin ita biki irin wannan na ƙungiyar ƙwadago, ba a taɓa samun matan gwamna ta zo ba sai wanga karan, da ita da mata kwamishinoni, da matan kwamishinoni, da matan deputy governor, da matan speaker, da matan sole administrators, da kowane ƙungiyoyi, da ma makarantu an ka ɗebo ɗalibai mata suka zo ka display happiness nasu na wanga rana. Her Excellency did very well, did more than our expectations tsakani da Allah. Kuma muna godiya ga wanda suka zo, muna godiya ga His Excellency da mun ka roƙi za mu yi wanga biki kuma mata ta za ta zo, kuma Allah ya sa ta zo wanda ta schedule don daga wurin mu ba wani program ta wuce. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga yan jarida, muna godiya ga jami'an tsaro. Kuma insha Allah rabbi za mu ci gaba da shiga kafafen watsa labaru, muna ƙara wayar da kan mata don irin wannan ranar. So wannan shi ne.
To muna godiya.